Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 20, yau za mu tashi aya ta 21. Malam Jamuji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
A ayar da ta wuce baya, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya siffanta duniya da cewa abu ne mai rudi. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tunda duniya aba ce mai rudi, me ya kamata mu nemi abin da yake shine tabbas, ita ce lahira. Da haka sai ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi rige, ku yi tsere ya zuwa ga wata gafara ta musamman daga wurin Ubangijinku. Wa jannatin, ku yi tsere zuwa ga aljanna wadda arduha ka ardi sama'i wal ardi, fadinta kamar faɗin sammai da kasai gaba ɗaya. Domin as-sama a nan ba a nufin sama ɗaya, jinsi ne wanda ya shimalu jami'as samawat. Kamar yadda al-ard ba a nufin kasa ɗaya, jinsi ne, ana nufin jami'al ardin kenan, jami'al aradina. Wa sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard. Fadin aljanna shine faɗin sammai da kasai. Uiddat lil ladzina amanu billahi wa rusuli, an yi tanadinta, an yi tattalinta domin waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani kuma da manzanni. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan kan falala ce ta Allah wanda yake bayar da ita ga wanda ya ga dama. Wallahu dhul fadlil azim. Ubangiji ma'abucin falala ne mai girma, wato ita falalar mai girma, Allah shine ma'abucinta. Wannan aya ta yi kama da cikin suratu Ali Imran, wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Nan uiddat lil ladzina amanu billahi wa rusuli, can uiddat lil muttaqin allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kazimin al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. تاك كددغ siffofi na masu imani ko siffofi na masu takawa. Daga cikin siffofinsu akwai ciyar da dukiya a halin yalwa da kuma hali na rashin yalwa, kaɗan ko da yawa. Kasancewa ta kaɗan baya hana su ɗauki wani abu su bayar, kasancewa ta mai yawa kuma ba za su ɗauki ɗan kaɗan ba, sai su ɗauki mai yawa kuma su bayar. Sannan ga ɓoye fushi, ko da an yi musu abin da ba daidai ba, an shiga haƙƙinsu, an zalunce su, an ci mutuncin su, sai su ɓoye fushi. Bayan sun ɓoye sai su yi afuwa kuma, dan ɓoye fushi daban kuma afuwa daban. Sannan ga su da ihsani, kuma ga su da sun tuna cewa sun yi sabo, to nan take sai su yi nadama, su nemi gafaran ubangijinsu. To dukkan waɗannan su ne waɗanda aka tanadi aljanna domin su. Allah sa mu cikin su. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Kuna sanar da hadisin cikin sahihi Muslim wanda talakawa suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ƴan uwanmu masu dukiya sun tafi da lada, suna sallah irin yadda muke, suna azumi irin yadda muke, amma suna yin sadaka da rarar dukiyarsu. Mu ko ba mu da dukiyar, ballantana mai sadaka da ita. Da haka ya zami mu kamo su? Manzo Allah ce ku rinka kabarbari, ku rinka tasbihi, ku rinka hamdala, ku rinka kaza. Sai suka je suna yi. Masu kuɗin da suka ji sai suka ƙara ciyar da dukiya, kuma suka ƙara yin waɗannan kuma su ma tasbihi da hamdala da kabbara da menene. Sai talaka suka sake dawowa wajen manzon Allah suka ce da shi abin da ka faɗa mana muna yi a ɓoye, gashi ma sun ji fa sun ci gaba da yi, ya za a yi mu kamo su? Sai manzon Allah ce zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Ashe idan Allah ya ba mutum dukiya kuma Ubangiji ya baka takawa da jin tsoronsa da yin aiki don Allah, kana cikin waɗanda za su fara shiga aljanna farkon fari. In ka yi aiki da ita, dama abin da ake so hanyar da ka nema ya zanto babu wani kwane-kwane a ciki, hanya ce tsaftatacciya mai kyau. Hanyar da ka kashe hanya ce ko mai kyau. To irin waɗannan su ne waɗanda ake nufin da wannan hadisi da manzo Allah ce zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadl azim. Sai Allah ce
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Ubangiji ce ma asaba min musibatin, babu wani abin da zai shafi mutane na wani dangin musiba fil ardi a nan cikin ƙasa, kamar wani haɗari na mota ko wani girgizar ƙasa ko zaizayewar ƙasa ko kuma dai waɗansu matsaloli da suka iya faruwa kamar fari da lalacewar amfanin gona, wala fi anfusikum, kuma babu abin da zai faru a kawunanku na cutuka da kamajika da laulayi da rashin lafiya, illa fi kitabin, face abin yana rubuta cikin littafi, min qabli an nabra'aha, tun kafin mu halicci halitta, inji Allah. Ay qabla an nakhluqa al-khalqa, qabla an nakhluqa al-khaliqata, tun kafin mu halicci halitta. Inna zalika ala Allah yasir, abu ne mai sauƙi a wurin Allah tsara hakan da kuma gudanar da shi irin yadda ya tsaro ba tare da an samu cikas ba. Likai la ta'sau, an faɗa muku wannan ne dan kar ku samu damuwa alama fatakum, kan abin da kuka nema kuka rasa. Kar ku samu damuwa dan menene muka zana rasa, Allah ya rubuto ba za ka samu ba. Wala tafrahu, kar kuma ku rinka alfahari bima atakum, dangane da abin da Allah ya baku. Ba gwanintar ka bace, ba iyawarka bace, ba takardar shaidar ka bace, ba ka dara sauran ba ne ba, dama Allah ya rubuto zaka samu. To me yana alfahari akan abin da ba gwanintar ka ba ne? Me kuma na yin rawa da bazar wani? Kaga kenan ba gwanintar ka bace ba. In kuma ka rasa ba ragwancin ka ba ne ba, haka Allah ya tsaro. Wato wannan baya rushe abin da ake kira al-akhdhu bil asbab, wato riko da sababin abu. Duk abin da Allah ya mayar ya zanto sababin kaza, to an shar'anta mana bin wannan sababin, to sai mu bi shi. Ina fata an fahimta. Allah ya mayar da noma da kasuwanci da aiki da kwadago su zanto sababi na neman arziki, to sai mu riko da wannan sababin don mu samu arziki. Amma riko da sababin kadai ba shi zai samu samu ba sai da dacewar Ubangiji. Amma kasancewar dacewar Ubangiji kuma ba shi ke nuna mu rushe sababi ba, mu zauna mu kirko da sababi mu ce randa kina daka Allah ke baki ruwa, ko bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abin da zai ci, ba haka ba ne ba. Dole sai kai riko da sababi. Ina fata an fahimta. Inda ko wanda ya kamata a ce ba sai ya riko da sababi ba, da na Maryamu ce ya kamata kar ta riko da sababi. Na farko ta fita daga cikin gari, izin tabazar min ahliha makanan sharqiyya, tana nesa da mutane. Na biyu ga ta mace. Na uku ga juna biyu, fa hamalarhu fantabazar bihi makanan qasiyya. Na huɗu sai kuma ga naƙuda ta zo mata, fa ja'a al makhadu ila jiz'in nakhlati qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nisyan mansiya. Ga ta mace, ga ta a nesa da gari, ga ciki bayan ciki, ga kuma wato ainihin naƙuda ta zo mata. Da Ubangiji ya ga dama sai kawai a zubo mata dabino daga sama, ba a ce sai ta zuzzuga ba, amma sai Allah ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya, sai ta girgiza. Girgiza wannan ba riko da sababi ba ne ba. Mace ma an ce ta riko da sababi, balantana kai namiji, sai ka zauna ka ce randa kina daka Allah ke baki ruwa. Yasa wani ya ce alam tara anna Allah qala li maryamin wa huzzi ilayki al-jiz'a yasaqat ar-ratab walau sha'a an tajnihi min ghayri hazzihi janathu walakin kullu shay'in lahu sabab. Ubangiji ta'ala ya ce da Maryam ki jijjiga wannan abin nan din itaciya domin dabino ya zubo miki, domin ya zubo. Inda Allah ya ga dama da sai dabinon ya zubo ba tare da ta girgiza ba, amma kullu shay'in lahu sabab, kowane irin abu yana da sababi. Likai la tasau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ubangiji baya son kulla mukhtalin, dukkan wani mai yanga, fakhurin mai yawan alfahari, mukhtal mai yanga saboda girman kai, saboda takama, saboda mulki ko kuɗi ko sarauta ko wani abu. Fakhur mai yawan alfahari da abin da Allah ya bashi, sawa'un na ilimi ne, na dukiya ne, na kyawun jiki ne, na ƙarfi ne, duk abin da Allah ya baka ka mayar da falala zuwa gare shi, ba a san kai alfahari. Allah ya baka shine don ya jarrabe ka. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna. Jarraba ce da abin da Allah ya baka, dan haka ba a baka dan kai alfahari ba. Allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, su ne waɗanda suke yin rowa kuma suke umartan mutane da yin rowa.
Sawa'un rowa da dukiya ko rowa da ilimi. Rowa da ilimi, jama'a suna kishirwar sanin hukunce-hukuncen addinin musuluncin da Allah ya sanar da kai, sai ka ki ware lokacin da zaka sanar da su. Jama'a suna da kishirwar son su san meye musulunci, sai ka ki ware lokacin kiransu zuwa gare shi. To wannan ya zama rowa da ilimi kenan. Rowa da dukiya kuwa, jama'a suna bukatan taimakon ka, ki taimaka musu, ya zama rowa da dukiya kenan. Ana bukatan ka ba da zakka, ana ta sare kuma ka ki bayarwa, ya zama rowa da dukiya kenan. Talakawa suna ta shawagi sun ga Ramadana ya zo kuma ka hana su. Wa man yatawalla, dukkan wanda ya juya baya, kasan da watan Ramadana ya kama an gama an yi ta kai kawo gidajen masu kuɗi. Wa man yatawalla, dukkan wanda ya juya baya, fa inna Allaha huwal ghaniyyul hamid. To Ubangiji ta'ala huwal ghaniyyu, shine mawadaci, alhamid kuma wanda ya cancanci a yabe shi kan abin da ya daɗi ko bai yi daɗi ba, shine yake cancantar yabo subhanahu wa ta'ala.